Wannan ayyuka ne guda biyu da ake yin su ranar Arfa. Idan ka samu dama sai ka yi ko ƙwaya ɗaya ne daga ciki. A jalabi ne da dafa'i, wato neman dafa'i na shekara. A irin wannan ranaku ake daurewa a yi wani gagarumin aiki wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka samu kariya tsawon shekara, kuma za ka sami buɗi tsawon shekara insha Allah. Sai ka ga alkhairai suna ta zuwan maka a shekara, ba ka san nan tun a ranar Arfa ka samu ka yi wannan ba aka karɓa. So da haka ga su guda biyu, in ka samu dama ka yi duka biyun, da ka samu dama ba kuma ka samu ka yi guda ɗaya daga ciki bayan ɗaukan azumin Arfa. Eh, insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa suna ta ƙoƙari, abin yana burge ni yadda aiki wani lokacin da ka faɗe shi da yamma ma da daddare zaka ji wani ya kira ka yana cewa har yayi ko ya shiga aikin gadan-gadan. Wannan abu yana ƙara mun ƙwarin gwiwa, kuma mutane ba su mun rowa ta natija da suka samu. Ma'ana mutum ya ga ya yi aikin, ya ga ijaba, suna ana sanar da ni cewa an ga canji, an ga samu, an ga alkhairi, an ga nutsuwa da shauransu makamanta haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da yin ayyuka karɓaɓɓu wanda suke masu ijaba. To shi ranar Arfa, abin da farko muke so a kula da shi shine azumin ranar Arfa nan ga wanda baya Arfa. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an sawmi arafata bi arafata. Wanda yake can Arfa a tsaye, to su wannan ba a da buƙatar su azumi, sun samu da abin da ake nema. Allah ya sa da mu za a tsaya a shekara mai zuwa, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To su ba a buƙatar azumi. Wanda kan baya Arfa, to shi kuma sai ya shiga hanyar da zai risku da waɗanda suke can Arfa ɗin, sai ya azumi. Azumin yana kankare shekarar da ake ciki da shekarar da za ta zo, ai shekarar da ta wuce da shekarar da ake ciki. To a goben kenan Arfa ana so mutum ya ɗan yi wasu ayyuka. Daga cikin ayyukan da ake, wannan addu'a da ake ruwayan cewa duk shekara Khadiru da Iliyasu suna rabuwa a kansu, su ne: bismillahi ma sha Allah la yasuqul khaira illa Allah, bismillahi ma sha Allah la yasrifu su'a illa Allah, bismillahi ma sha Allah ma kana min ni'matin fa min Allah, bismillahi ma sha Allah la yati bil hasanati illa Allah, bismillahi ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Ana karanta wannan kafa 100. A duba comment section, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za sa a rubuta addu'ar a nan. Wanda yake so ya ganta a rubuce sai ya duba comment section zai ganta. To bayan ka karanta wannan 100 sai ka ce: Allahu bi haqqi sawmi arafata la tahrimni thawaba yawma Arafa. Allahumma bi haqqi sawmi Arafa la tahrimni thawaba yawmi Arafa. Eh, abin da zaka faɗa kenan, shi ma so 100. Ita ma wannan za a rubuta ta a ƙasa. To wannan aikin yadda yake kenan. Aiki na biyu na dafa'i ne gangariya, gagarumi. Eh, gagarumin dafa'i. Ana yin laqad ja'akum ƙafa 360, adadin kwanakin shekara kenan. Sai ka karanta assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu ƙafa 360. To sai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman salatul fatih lima ughliqa, sai ka yi ta ƙafa 14, adadin sunan Allah Wahhabu. To sai ka karanta wannan doguwar addu'ar, ita ma za a sanya ta a comment section. Allahumma inni as'aluka bi asma'ikal husna kullaha ma alimtu minha wa ma lam a'lam, wa as'aluka bismikal azim al-azam alladhi tarda bi an nad'uka bihi wa nuqsimu bihi alayka ya Allah ya Allah ya Allah ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rahmanu ya rahmanu ya rahmanu ya rahim ya rahim ya rahim ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An tusalli wa tusallima ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim al-Hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdari al-azim, wa an tabsuta alaina wa ala ummati sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ridaa afwika wa afiyatika zahiran wa batinan fid din wad dunya wal akhirati, wa tarfa'u anna wa an ummati sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ash-shiddata wad-dhiqa wal waba'a wat-ta'una wal humma wa sa'ir al-awja'i wal asqami wal humumi wal ghumumi, wa takfina wa iyyahum ma ahammana min umurina.
Wa zidna wa la tanqusna wa a'tina wa la tahrimna wa dafi' anna wa la tadfa'na faqad dafa'atna ilayka al-awalim fa anta rabbuna wa hasbuna fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allahumma ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. As'aluka an tuskina anna sadamat tajalli jabarut jabarika ya mutakabbir bi nuri man qulta fihi sallallahu alaihi wasallam wa rahmati wasi'at kulla shay wa bima qalahu an nafsi sallallahu alaihi wasallam innama ana rahmatun muhda. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana wa la tuhlikna bima fa'ala as-sufaha'u minna. In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة إنا هدنا إليك. أجب دعاءنا يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت بسر ذاتك وأسمائك وصفاتك وبركة بسم الله الرحمن الرحيم. آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ita ma wannan doguwa addu'a kafa ɗaya za ka karanta ta bayan kayi laqad ja'akum 360, kayi assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu 360, kayi salatul fati 14, sai karanta wannan addu'a su ɗaya ko su uku. Ita ma za a rubuta ta a comment section, sai mutum ya duba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya amsa mana ya datar da mu. Ma'assalam.